Ga wasu fa'idodi muhimmai na Falaki da Nasi wanda wato suna da ƙarfin gaske, kuma yana da kyau 'yan uwa a kula da waɗannan surori guda biyu, Falaki da Nasi, musamman a wannan zamani da muke ciki, domin a kirari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa wannan surori guda biyu ɓangaren tsari. Eh, ɓangaren tsari Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu kirari ƙwarai da gaske. To a bi mu a wannan bidiyo domin jin wato wayannan fa'idodi guda uku na wannan surori. Eh, akwai wanda ake yi na ranar Juma'a wanda shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A yau muna ɗauke da wasu laƙani na Falaki da Nasi wanda ake yin amfani da su ɓangaren tsari da ɓangaren biyan buƙatu da ɓangaren waraka daga cutuka, haɗa har da sihiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisai kamar yadda aka yi riwaya cewan ma ta'awwaza muta'awwizun bi mithlihima, wato mai neman tsari bai nemi tsari da kwatankwacin Suratul Falaq da kwatankwacin Suratul Nas ba. Kuma kun sani sababin saukar surorin nan guda biyu, kamar yadda ya zo cikin Bukhari, akwai wani Bayahudi da ake ce masa Labidu wanda aka yi riwayan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, kuma aka saukar da wannan surori guda 11, adadin ƙulle-ƙulle 11 da shi wannan Labidu ya yi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta su, wannan sihiri ya warware. To da farko akwai wani aikin su da ake yi idan mutum zai iya. Ranar Juma'a ake yi, ranar Juma'a bayan sakkowa daga masallaci, amma wato ba a so zama a wajen ana kana idar da sallar, bayan ka karanta tasbihai da shauran abu, to kafin ka tashi daga gurin, to sai ka karanta wato Qul huwallahu ƙafa bakwai, sai ka karanta Suratul Falaq ƙafa bakwai, sai ita Qul a'udhu birabbil falaq kenan, sai kuma ka karanta birabbin nasi ita ma ƙafa bakwai. Wannan surori guda uku a gurin da kai sallan Juma'a kan ka tashi ka yi ƙoƙari ka karanta su ƙafa bakwai bakwai. Wanda duk yayi wannan, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amintar da kansa tsawon wannan kwana 7 ɗin daga sharrin dukkan mai sharri, daga hasadar dukkan mai hassada, sharrin kuma na shaiɗan ne ko sharrin aljanu. To wannan yana da kyau a dinga isti'malinsa domin rayuwar tamu yanzu ta fi buƙatan dafa'i fiye da komai, fiye da jalabi. Ta fi buƙatan dafa'i, kare jiki daga wato sharri iri daban-daban na mutane da na aljanu. To wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ana karanta ta ga wanda al'amura suka cikume mishi. Su Falaki da Nas kenan. Ya rasa gaba ya rasa baya, al'amura sun ɗaure, an ɗaure shi ƙatamau, ya kasa fuskantar menene yadda me al'amuran yadda suke. Ko kuma mutumin da kullum miyagun tunani suka cika masa zukata zuciyan shi. Miyagun tunani da mugun fata da ɗarso abubuwa wato maras kyau a cikin rai, saɓo ne da mugun fata wa kansa ko waninsa a zuciyarsa sun cika masa damuwoyi. To ko kuma a'a, gwamnati ta taso shi a gaba, ana so a ci mutuncinsa irin yadda gwamnatocin siyasa suke yi yau. Idan mu ne muke kan gwamnati shikenan, bari mu samu abokanan adawa mu cizguna musu ko da ba su da laifi.
A takure ka ana neman, to idan ka shiga ka tsinci kanka ɗayan wa'annan al'amura, to ana yin wuridin Suratul Falaq ƙafa 1000, ana yin wuridin Suratul Nasi ƙafa 1000 da niyyan neman ɗaukin Allah akan yanayin da ka samu kanka a ciki. Insha Allah, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga taisiri. Idan ƙuncin rayuwa ne, zaka ga taisirin da baka taɓa tsammani ba. Idan miyagun tunanuka ne suka cika maka ranka, suka cika maka zuciya, shi ma zaka fatattaki wannan miyagun tunani. Sannan idan wato gwamnatin ce ta sawo ka a gaba take so ta yi, to Allah ba zai ba su iko ba. Sannan sai na uku, wato maras lafiya wanda bai da lafiya, ana karantawa ƙafa 41, a ya karanta shi da kansa. Rashin lafiya ta mai tsanani, sai ya karanta 41. Idan kuma bai iya karantawa ba, sai a karanta mishi, a tofa mishi. Sannan wanda aka masa sihiri, shi ma yana karantawa 41 da niyyar samun waraka daga sihirin nan, ko kuma a karanta mishi ƙafa 41 da niyyar samun sihiri waraka daga sihirin nan. Ana so ya dawwama haka kwana 5 yana yi ko kuma kwana 7. Insha Allahu sai ya ji waraka, sai ya ji sauyi a jikinsa. Eh, sai ya ji motsi, sai ya tabbatar cewa in dai sihirin ne sai ya ji warwara. Idan kuma wato rashin lafiyar ne, shi ma a cikin wannan kwanaki sai ya samu sauƙi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya amsa mana, ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.